Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun muhlikatun, akwai abubuwa guda uku da suke hallaka ɗan adam, in ji manzon Allah. Halaye ne guda uku suna hallaka ɗan adam. Daga cikin halaye na ɗan adam, na ɗaya, shahun muta'un, rowa. Rowa tana hallaka ɗan adam, don haka Bahaushe ke cewa hana wani hana kai. In ka hana mutane, to kamar kana hana kanka ne. Na biyu, wa hawan mutaba, da bin son rai. Idan mutum yana bin abin da ransa ke so, to babu shakka yana tona ma kansa ramin da zai fada ya halaka. Inda duk abin da ranka ke so ne zaka bi, ba za ka saba ma ranka ba, domin dole sai mun saba ma abin da rayukanmu ke so kafin nan rayuwar ta yi mana daɗi. Akwai abin da rai yake so alhali ba shi da kyau, ƙarshensa zai zama musiba ne gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce na uku, wa ijabul mar'i bi nafsihi, wato da ji da kai ga mutum kan yi. Idan mutum yana ji da kansa, to komi dadewa halaka tana gabansa, in ji manzon Allah. Hadisin yana cikin littafin al-Imam Tabarani al-Kabir wal Awsat. Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta shi cikin Sahihul Jami'i Sagir da kuma Sahihul Targhib wa Tarhib, hadisi na 453. Don haka yasa a ƙarshen kissan Ƙaruna Allah yake cewa wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wai ka annahu la yuflihul kafirun. Wannan kalma ta al-kafiruna a ƙarshen suratu, a ƙarshen kissa ta Ƙaruna, wato aya ta 82 ta suratul Qasas, tana magana ne akan babban kafirci. Dalili, saboda ji da kai ya haɗu da butulci. Idan butulci ya haɗu da ji da kai, to babu shakka halaka ta zo. A Ibnul Qayyim yayi magana mai armashi a cikin Zadul Ma'ad, mujallal nabi, shafin 434, yana cewa ka kiyaye lafuzza guda uku a rayuwanka. Na ɗaya, ana, ni ne. Ka kiyaye wannan lafazi, in ji Ibnul Qayyim. Ka kiyaye lafazin ni ne da kuma wali, a wajena ne, wa indi, ko ni ke da abu kaza. Kaga lafuzan nan guda uku, ya ce fa inna hadhihi al-alfazu salasa, an jarabta mutane, an jarabta na farko Iblis, na biyu Fir'auna, na uku Karuna. Kowannensu ya halaka a dalilin waɗannan kalmomi guda uku. Ni ne. Wa ya halaka a dalilin kalmar ni ne? Shine Iblis. Allah Maɗaukaki ya ce ma Iblis, ka yi ma annabi Adam sujuda, sai ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi. Magana ta kare, sai ya halaka. Kaiwa ɗan adam ba kowa ba ne, don haka lafazin ni bai cancanta ga kowa sai Allah. Sannan wato nawa ne, wannan kalma ta hallaka Fir'auna da lokacin da yake gaya wa mutanensa alaysa li mulku Misra, ashe mulkin Misra gaba ɗaya ba nawa ba ne? Yana tambayan jama'a, suka ce naka ne. Sai Allah ya ce to bari mu gani. Yanzu ga mulkin ana yi, kuma gawarsa ta zama abin zuwa ana kallo. Allah ya hallaka shi. Sannan na uku, Ƙaruna ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani dukiyar nan saboda wani ilimi ne a wajena. To shi ma sai Allah ya hallaka shi a dalilin wannan. Hadha min fawaidi Zadul Ma'ad ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake masa rahama. Yana cikin Zadul Ma'ad, mujallal na biyu, shafin 434. Sau nawa kake jin mutum yana cewa mu muka gina wani, mu muka kafa wani, mu muka raba wani da talauci, mu muka ba ma wani ilimi, kusuwa. Allah shi kare mu. Aqida.